To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulullah. Sunana Injiniya Sani Garba Ibrahim Birnin Kudu. Alhamdulillah, ni ne ɗan takara mai wakiltar jam'iyyar APC a Jigawa ta Tsakiya, mai neman kujerar sanata a wannan yanki. To, ba abin da za mu ce, na farko muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna ganin wannan dama ce wadda Allah ya bamu da ikonsa da izinin shi, ba tare da wayanmu ko dabararmu ba, da za mu ba da namu gudunmawa ta wajen ci gaban al'umma, musamman talaka da kuma arewa da ƙasa baki ɗaya. Na farko muna godiya mai tarin yawa ga mai girma gwamna Dr. Umar Namadi, wanda ya nuna shi jagora ne kuma mai adalci. Ya ba wa dukkanin al'umma dama su fito su nema, kuma daidai gwargwado akwai bambanci akan yadda ake yi a baya. Ya ba da dama a fito da tsari mai kyau bisa gaskiya da adalci. Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwarsa akan niyyarsa ta alkhairi akan talaka da al'ummar Jigawa gaba ɗaya. Godiya na musamman ga dattawan Jigawa wanda suka haɗu su ga cewar sun tantance 'ya'yansu a tunaninsu kuma da hikimarsu da basirarsu wanda suke da inganci don su wakilci al'ummar Jigawa. Wannan mataki ne na farko don a samu shugabanci mai inganci a cikin al'umma, kuma irinsa ake nema ɗin abin da muke ciki yanzu kenan. Akwai iyayenmu, yayinmu kamar Barista Ali Sa'ad Birnin Kudu, wanda shine shugaban panel na jiha gaba ɗaya. Akwai Alhaji Faruku Adamu Aliyu, wanda kowa ya san gwarzo ne, namiji ne. Shi ne chairman na screening committee at local level, kuma member na state panel a Jigawa ɗin. Da sauran mutane da yawa daga yankunanmu da kuma waɗanda ba a yankunanmu ba, wanda suka zo suka haɗu don su taimaka, kamar Alhaji Salisu Kanya, kamar former head of service Jinjiri Dutse, kamar Ali Yahaya from Jahun, da sauran al'umma wanda suka yi participating a ciki. Hakika kuma godiya ga dukkan mutanen da suka kasance sun shigo cikin wannan tafiya da kuma ita kanta takarar. Hakika mutane ne wanda suke da inganci, mutane ne wanda suke da kishin al'ummarsu, suka kawo kansu don su ga cewa su ma sun ba da gudunmawarsu. But mun san mulki na Allah Subhanahu wa ta'ala ne, kuma shi yake ba wanda ya so a lokacin da ya so. So ba abin da za mu ce ma duka al'umma da wanda suka kira, wasu suna ba da shawara, wasu addu'o'i, da dukkan gudunmawa da aka bayar, mutanen Jigawa ta Tsakiya da kuma al'ummar Jigawa gaba ɗaya, muna matuƙar godiya. Allah ya saka kowa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu. To, Malam Umar, ni dai baya cikin tsari na in yi alkawari. Abin da na sani shine za a same mu a matsayin 'ya'ya wanda suke da kishin al'ummarsu, wanda kuma za su sa al'ummarsu a gaba a cikin zuciyarsu. Abin da zai amfanar da su ba lalle yau ba, wanda zai taɓa rayuwar al'umma masu tasowa da ma waɗanda ba su zo ba. Hakika Arewa tana cikin ƙalubale. Muka duba harkar ilimi, ingancin ilimi a Arewa ya yi baya. Idan muka duba harkar lafiya, Ingancin lafiya Arewa ya yi baya. Idan muka duba barazana na tsaro, muka duba barazana na shaye-shaye, da kuma ita kanta yawan al'umma ɗin, musamman samari. Mutum ya je makaranta ya gama, an yi faɗi tashi don a taimaka masa ya je makaranta, a biya kuɗin makaranta da guzurin shi, ya ɗau tsawon lokaci kafin ya gama, kuma ya fito ba aikin da zai yi. Mun sani cewar al'ummarmu tana ƙara yawa, kuma wanda suka fi yawa samari ne. Saboda haka mu da muka taso, wanda ina sa rai a cikin majalisa, musamman ta dattawa, muna cikin mutane wanda suke da ƙarancin shekaru, to mu samari suna ranmu. Kuma mu muka san ciwon samari, mu muka san ciwon Arewa. So in Allah ya yarda, wannan abu ne wanda muka shiga kuma mun sadaukar da rayuwarmu a kan al'ummar Arewa da kuma ƙasa baki ɗaya. Duk abin da za mu yi wanda zai kawo wa al'ummarmu ci gaba ko nasara ko sauƙi, to in Allah ya yarda muna wannan wuri. Hakika mun samu ƙalubale, ba iya Jigawa ba, a wurare da yawa. Akwai 'yan uwanmu da suka je, abin da ya nuna kamar ma ba su san a ina suke ba. Idan muka kalli Arewa a yau, hakika inganci da nagarta na mutanen da suke wakiltar mu ba kamar na baya ba ne. Abin da za mu ce shine muna tabbatarwa da al'ummarmu za mu tsaya sau da ƙafa mu ga cewa duk wata dama da ya kamata su samu, in Allah ya yarda, da izinin Ubangiji za su samu ta dalilinmu. Za mu zama wakilansu, ba wakilan kanmu ba. Za mu zama wakilansu a kan harkar rayuwa mai inganci. Za mu zama wakilansu a kan kare mutuncinsu. A san cewar mu 'ya'yan Arewa ne kuma mun fito daga Arewa. Daga nan duk wata dama da muka ga wanda wani matashi zai samu, bi iznillahi, to za mu taimaka wannan wurin. Daga nan inda akwai damar wacce bata fito ba, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari ga 'yan kasuwa wanda suke kasuwa, muna zaune, wani zai tashi daga India ko China ko wasu wuraren, za su zo da dala. Su zo suna rige-rige da mutanenmu a gida akan kayanmu na gida. Za mu duba waɗannan abubuwa ɗin. Daga nan ga mata wanda suke tasowa, ga kuma barazana na rashin ƙarfin tattali na arziki da sauransu. Insha Allah za mu ga yadda za mu yi mu ga cewar an inganta rayuwarsu. Da ƙauyukanmu waɗanda ba makarantu a wuraren, sai yaro ya yi tafiyar kilomita 1 ko kilomita 2 ko fiye da haka, in Allah ya yarda za a ga canji ta wannan wuraren. Ga manomanmu wanda za su tsaya da dukiyarsu da ƙarfinsu su yi noma, amma bai isassu abinci na ko wata 6, ballantana shekara guda kafin wani lokacin ya zo, ko kuma su samu dama su siyar da wannan abincin don biyan kuɗin makaranta ko kula da lafiyarsu ko tufatar da su ko kuma sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na iyalansu. So in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga an samu canji ta wannan wuraren. Arewa Allah ya albarkace ta. Mu muke da kaso 75 na ƙasa a wannan ƙasar. Sauran ƙabilu su suke da kaso 25. Ba mu da hujja da mutumin Arewa zai zama cikin ƙuncin rayuwa. Ba mu da hujja da za a kalle ka a ce kai ka zama kaska akan tattalin arzikin ƙasa. Da ma'adanai da Allah ya bamu, muna zaune, wasu suna zuwa daga wata ƙasar a mayar da al'ummarmu leburori, Ana iban dukiyarmu ana tafiya da ita, kuma mutanenmu ana ba su kuɗin da za su ci biredi da shi. Wannan insha Allah duk abubuwa ne wanda ya tsike ranmu. Da sauran abubuwa za mu duba insha Allah don ci gaban al'ummarmu, don dawo da martabar Arewa. To kiranmu a koyaushe shine mu yi siyasa mai tsafta. Siyasa mai tsafta shine mu mai da hankalinmu akan matsalolin da suka dame mu, ba matsalolin kawunanmu ba. Kar mu ci mutuncin juna saboda a gina aƙida ba ƙyashi ba hasada a cikinta. Mu kalli al'ummarmu. Najeriya za ta kasance ƙasa kusan ta uku a duniya wadda ta fi yawan al'umma a doron ƙasa, ƙasa da China da India. Wannan al'ummar a ina take? Wannan al'ummar Arewa take. Mu muka fi ko ina yawa. To me muka tanadar ma da wa'annan al'umma ɗin? Matsalolin da suke gabanmu na barazana na tsaro, na barazana na shaye-shaye, idan muka kalli waɗannan matsalolin sun yi girman da ya kamata mu manta da matsalolin kawunanmu, mu kalli ƙasar, mu kalli al'ummarmu domin samun mafita. Hakika 'yan siyasa su yi ƙoƙari na farko su ji tsoron Ubangijinsu, kar mu ringa amfani da ƙannenmu ko 'ya'yanmu mu lalata rayuwarsu ta hanyar ba su ƙwaya da makamai don a ci mutuncin wani. Idan akwai wani abu, a zauna a tattauna. Idan naka ya fi nawa, in haƙura in ɗau naka. Idan nawa ya fi naka, ka haƙura ka ɗau nawa, ba zage zage ba cin mutunci. In har dan al'ummar ake kuma abin da ya kamata kenan, to bai kamata a ce an samu tashin hankali akan harka na zaɓe ko wani abu ba. So ina kira ga al'umma, musamman 'yan takara, mu ji tsoron Allah akan al'amuranmu. Kuma a wurinmu Allah ya taimake mu. Mun samu gwamna mai nagarta, mun samu gwamna wanda talaka shine a zuciyarsa. Mun samu gwamna wanda yake aiki dare da rana akan talaka. A irin wannan lokacin yana da wahala ka samu shugaba wanda duk tunanin shi akan talaka yake. Bari in baka misali. A duk Najeriya, kuma ina ji ba a taɓa yi ba, babu wani gwamna da zai ware kuɗi biliyoyi da azumi ya ce kowanne lungu a samar da abinci dafaffe wanda idan talaka ya karya azumi zai iya samun abincin da zai ci saboda ya gama ibada. A duk Najeriya ba na ji akwai gwamnan da ya je gaban talakawansa ya ce, to ga aikin da muka yi a fanni na ilimi, ga aiki da muka yi a fannin lafiya, ko ga aikin da muka yi saboda gina jiha da sauran abubuwa. Menene a ciki wanda muka ce mun yi shi wanda ba a yi ba? Ya kawo kansa gaban talaka ya ce ga abin da muka yi. Daga nan kuma idan akwai ƙalubale akan abin da muka ce mun yi, to ku yi mana gyara. Daga nan kuma ku ba mu abin da kuke buƙata saboda mu gina shi akan ayyukan da za mu yi nan gaba, misali a shekara mai zuwa. To wannan alamu ne na cewar akwai nagarta, akwai tausayi, akwai kuma duk abin da ake yi akan al'umman ne. So a Jigawa alhamdulillah, wannan yaƙin da muka yi a zahiri shine ƙaramin yaƙi, amma a Jigawa shine, sorry, a zahiri shine ƙaramin yaƙi, za mu shiga babban yaƙi. To amma a babban yaƙi alhamdulillah an rage mana da yawa.
Duk da haka ba za mu rena abokin hamayya ba. Za mu fito da dukkanin makamanmu na yaƙi. Ba za mu ɗaga ƙafa ba. Saboda haka ko kana nan wurinmu ko kuma ka tattara kayanka ka tafi. To, alhamdulillah, muna godiya ga mai girma gwamnan Jigawa, Dr. Umar Namadi FCA. Muna miƙa godiya ta musamman ga shugabannin tantancewa na jiha da ƙananan hukumomi guda bakwai da kuma har sauran ƙananan hukumomi na Jigawa gaba ɗaya. Kamar mai girma tsohon gwamna uba a Jigawa, Barista Ali Sa'ad Birnin Kudu, wanda ya shugabanci panel na tantancewa a mataki na jiha gaba ɗaya. Mai girma shugaba Honorable Faruku Adamu Aliyu, wanda ya jagoranci tantancewa daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu, kamar ubanmu former head of service Alhaji Jinjiri Dutse da ƙaramar hukumar Dutse, Alhaji Tukur Fagam daga ƙaramar hukumar Gwaram, Alhaji Ali Yahaya daga ƙaramar hukumar Miga, ƙaramar hukumar Jahun, tsohon sanata kuma chief of staff da mai girma gwamna, Alhaji Mustapha Makama daga ƙaramar hukumar Kiyawa, Babangida Umar Gantsa, kwamishina na budget and planning, wanda ya jagoranci kwamiti na tantancewa a ƙaramar hukumar Boji, da kuma shugaban majalisa, Honorable Speaker, wanda ya jagoranci ƙaramar hukumar Miga, da kuma sauran iyayenmu wanda suka kasance a cikin waɗannan kwamiti, kamar tsohon ɗan takarar gwamna Sardaunan Gumel, babanmu Alhaji Salisu Kanya, Honorable Alhaji Ɗanladi Sankara, da sauran iyayenmu da sauran 'yan uwanmu. Muna matuƙar godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi da dukkan al'umma wanda suka taimaka wajen wannan aiki mai muhimmanci. Allah ya musu sakayya wanda yake ma bayansa nagari. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.